Sallallahu alaihi wasallam. So ashe babban alamar da ake gane mai imani da shi menene? Alaula. Alaula yana da wani sirri wanda baka sani ba, ko kuma ka san wasu ba ka san wasu ba. Na farko, alaula kaga sirrinsa na farko, kiyama zaka tashi kana haske. Shi yasa Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat, ko haka ne? Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, haka Allah ya faɗa. Ranar da za ka ga musulmai mu'minai ranar kiyama hasken su na sheƙi, yana haskawa tsakankaninsu. Wannan hasken bai samuwa sai ta dalilin alaula. Ita ce sirri na farko da ya kamata ka gane. Sirri na biyu, alaula kuma wuƙaya ce, ma'ana tsari ne daga dukkan wata musiba ta shedanu. Idan mutum na yin alaula, Allah zai kare shi daga sharrin shedanu. Domin yana da wahala har ma mai sihiri ya iya yin nasara akan kankana yawan alaula. Shi yasa yana daga cikin ƙa'idan masu sihiri, ko da mutum zai zama boka, ko kuma za a ga akwai abubuwa da ake bawa ta siddabaru, ko mutum an bashi maganin ƙarfe ko maganin wani abu ta sihiri, sai ka ji ana sa mai sharaɗin cewa kai alaula na lokaci kaza, saboda wannan alaulan na lalata wannan aikin sihirin. To bayan lalata aikin sihiri, sannan kuma in an maka yana da wahala ya tasiri a kai, saboda wannan alaulan ta zama wuƙaya. Kaga sirrinta na biyu kenan ko? Sirrinta na uku, in ka kwanta bacci da ita, to kakan samu darajar da ba kowa ke samu ba. Aƙalla ko ba kai sallah ba, kai alaulan ka kwanta. Annabi ya ce duk mutumin da ya kwanta bacci da alaula, mala'iku za a turo masa tun daga saman bakwai su zo su zagaye shi suna addu'ar Allah ya kare shi ya gafarta masa, har sai gari ya waye, in ji manzo Allah. Har sai gari ya waye. Dan Allah kuma ka duba sirrinta, wannan fa shine sirri na nawa? Na uku ko? Shine kariyar wajen bacci. Shi yasa in za ka kwanta bacci yi ƙoƙari ka yi wa. Shi yasa ko mace ne ko namiji ke fama da ciwon aljanu, in ta zalizimci yin alaula za su gudu, watsewa suke, guduwa suke, saboda wannan alaular takura musu yi. An fahimta? So sirrin alaula na gaba na huɗu dangane da shi wannan alaulan, idan kun duba, bayan kare ka da zai yi daga bacci da kake yi, sannan alaulan gashi yana tsaftace ka. Saboda in za ka shigo masallaci sai ka yi alaula, duk wata ƙura ka kamar. Shi yasa ba su gane, hatta kafirai sun gane sirrin alaula, ba su tashi gane sirrin alaula ba sai da lokacin corona ya zo. Saboda da corona ta zo sai aka mutane umarni kowa ya riƙa wa wanke hannunsa. Da kansa kafiran suke cewa ta su musulmi dama tuntuni kafin ma wannan abin yanzu su haka suke daily suna wanke hannu so nawa? So biyar. Daga nan suka ƙara gane cewa ashe alaula yana da sirri a nan ta fuskan gashi mutum zai tsaftace kansa kafin ya zo ya sallah, sabana ce kowa ya shigo kawai haka kawai. To kaga ashe alaulan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan banda wannan sirrin shi na biyar, kakkaɓewan zunubanka. Kakkaɓewan me? Zunubanka, wanda ita ce hadisi na gaba da za mu zo kai. Idan mutum ya yi alaula, annabi ya ce haka zunubansa za su riƙa kakkaɓa kamar yadda bishiya ke kakkaɓan ganye. Haka manzo Allah ya faɗa. Ya ce haka zunuban za su riƙa bin in yatsunsa suna fita. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe alaula yana da muhimmanci. Musamman yin alaulan kuma a lokacin da rai bai so. Wani lokaci ne? Sanyi. Ko da yake dama lokacin sanyi ana wai akwai subscription na alaula. Sai alaula 2 in 1, wani ma 2 in 3 yake yi. 1 in 3 da sauransu, 1 in 4. Idan ya yi alaula a zartu da ita zai yi la'asar kuma wai har da magaraba. Duk wannan hayaniyar da ya yi duk bata karya shi ba. Yi san samu koda kana da alaula, yawaitawan yana taimaka. Tunda annabi ya ce duk wanda yake son hasken shi yawaita, yawaitawa. To yawaita alaulan. Koda kana da shi je ka sake. An fahimta? Wani ma yana ji alaulan ta karye wai saboda dai kawai kyashi. Wala ba zai je ya sake ba. Haka zai sallar shi.
To irin wa'annan abubuwan sai an riƙa dubawa saboda mahimmancin shi wannan alaulan. To shi yasa Annabi ya ce duk wanda yake so hasken shi yawaita, yawaita wa alaula. Tun musulmi komin zunubinsa, komin saban Allahnsa, wallahi in an je kiyama sai alaula ta bayyana shi. Saboda ko wuta ka tafi, tunda me yasa na faɗa haka? Ceto da Allah zai yi. Tunda akwai ceto ranar kiyama, Annabi zai ceto, mu'minai za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto. To ceton mala'iku yana faruwa ne a lokacin da aka kai wasu musulmai da suka saba ma Allah wuta. To tunda musulmai ne an kai su wuta, sai Allah ya ce ma mala'iku, ku je wuta ku ciro wanda yake da misƙala zarratin da imani a zuciyar shi, ku fito da shi. Sai su ce ma Allah, ya za mu gane su? Allah sai ce za ku gane su ta hanyar guraben alaulansu baya cin wuta. In sun shiga kawai za su raga ganin kawai ga musulmi nan ko ina na cin wuta, amma ban da wa nan ne za ka ga kawai alamar musulmi, sai a dinga fito da su ana tsarkake su daga wuta. Alaula ta bayyana su ko bata bayyana su? So mu yage da yin alaulan. Sannan hanzari ba gudu ba, alaulan kuma ya zaman ta sunna yadda Annabi ya koyar, ba alaular jahilci yadda kowa yake yi ba. A'a, yi shi yadda Annabi ya koyar. Shi yasa za a ga wani tun daga wajen alaula yake barin wa sallarsa. In ka tsaya kana kallon mutane suna alaula, sai ka yi mamaki yadda suke wannan alaula. Wani za a ga zai zo ya alaula, lum'a da yawa a jikinsa ya bari. To wannan alaular da kuke ganin ta, dole ita ma akwai buƙatar mu koye ta practically don mu san yadda ake yin ta. A karatunmu na Ahalari na nuna yadda ake alaula ya kai su uku, da yadda mutane suke kuskure wajen wanke fuska da wanke hannu da wanke ƙafa. Ka yi shi yadda manzo Allah ya koyar. Sahabbai haka za su zo su sa, Annabi ya sha sa a kawo masa abin alaula, ya yi alaula hatta ma ba lokacin sallah ba. Akwai sahabin da ya sa aka kawo mishi abin alaula, ya yi alaula, sai ya kalle su ya ce, yadda kuka ga na yi alaulan nan, haka manzo Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum yayi da kyau, to shine zai ga dawa, zai ga da kyau, sallar shi kuma sai ta karbu. Shi yasa za ga mafi yawanci sallar ba karbuwa yake ba, saboda tun daga wajen alwala ake samun matsala. Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi hadisi na gaba, sai ce rawal Muslim an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atal maqbara. Annabi sallallahu alaihi Huraira ya toce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi ya zo wata makabarta, faqala, yana zuwa makabartar sai ya ce, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Annabi yana zuwa sai ya ma makabarta sallama. Ko da zaka shiga makabarta kai kadai ne kai sallama, wannan kuma sallama za ka yi, ka ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mu'minai, wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu ma ba da jimawa ba za mu zo mu tadda ku a wannan waje. Kuma idan kuka yi wannan sallama suna amsawa. Annabi ya ce wa wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Annabi sai ya faɗa masa habbansa a daidai wannan lokaci da ya shiga makabarta, sai Annabi yake cewa ina fata nan gaba ina ma Allah ya nuna mai yan uwana. Annabi yake gaya mawa sahabbansa, ina ma nan gaba Allah ya nuna mai yan uwana. Qalu, sai sahabbai suka ce awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Yau ba ga mu ba, mu ba yan uwanka ba ne ya kai manzo Allah? Qala, sai Annabi ya ce antum ashabi, a'a, ku ba yan uwana ba ne, ku sahabbaina ne, ai ku abokaina ne. Wa ikwanana allazina lam ya'tu ba'd. Annabi ya ce yan uwan nan nawa da nake nufi su ne musulman da za su zo nan gaba, ban gansu ba, su ganni ba. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na yi burin a ce na ga al'umma ta baki ɗaya, saboda tsananin san da Annabi yake mawa al'ummarsa, yayi burin Allah ya raya shi ga duk al'ummarsa su gansa. Ka duba ka gani yadda ya fifita mu da soyayya a lokacin akan sahabbai. Ya ce ko abokaina ne, ‘yan uwana su ne wanda za su zo nan gaba, ban gansu ba, ba su ganni ba, amma kuma sun imani da ni. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi ya ce nan gaba za a samu wasu mutane saboda tsananin ƙaunata da suke da suna. Annabi ya ce ɗayansu da za a ba shi zaɓi ya ba da iyalansa fansa Da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka fansa dan ya kalle ni kawai. Annabi ya ce akwai su, wallahi suna nan zuwa nan gaba. Kuma akwai su, akwai su, akwai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hakika. So idan muka duba anan, annabi ya ce su ne suka za su zo nan gaba. Sai annabi sai suka ce ma annabi, faqalu, sai suka ce manzo Allah, kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya rasulullah? Annabi ya ce masa, ya ce ya rasulullah, ya za a yi ka gane al'ummarka wanda kai baka gansu ba, ba su zo lokacinka ba, ya za a yi ka gane su? Kun ji tambayar da suka yi ma manzo Allah, tunda ya ce ƴan uwan shi ne. To annabi aiki suna tambaye shi, to tunda ƴan uwanka ne, ya za a yi ka gane su ƴan uwanka ne nan gaba, tunda za ka rasu su zo bayanka, ya za a yi ka gane su? Faƙala, sai annabi ya ce, ara aita. Annabi sai musu misali, dan annabi idan zai jawabi sai ya baka misalin da ba za ka sake tambaya ba. Ma'ana yakan yi jawabi kafiya shafiya, kuma wani lokaci yakan yi magana takaitacce kuma kowa ya gane. Wani lokaci kuma in yayi sai maimaita. To yakan ba da misali, sai ce, sai annabi ya ce musu, ara'aita law anna rajulan lahu khaylun gurrun muhajjalatun baina dhahri khaylin duhmin buhmin, ala ya'rifu khaylahu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, barin ba ku misali yadda zan gane wannan al'ummar tawa. Annabi ya ce, ya kuke gani mutumin da yake da doki, wannan dokin ga ta fara sol tana kyalkyali saboda faranta, kuma a wannan dokin fara sol ɗin kuma tana tsakankanin baƙaƙen dawakai, baƙaƙe siɗik wuluk. Ya za ku ga dokin a cikin baƙaƙen wa dawakai? Ƙalu, sai suka ce, annabi ya ce, ala ya arifu, ba za ku gane wannan farar, wannan mai dokin nan ba zai gane dokinsa ba fara a cikin baƙaƙe? Ai ba sai ya haska ba, kawai abin da zai hango, mai zai hango? Farin kawai zai hango. Ya ce, kun ga wata farar doki can, to nawa ne ko? Annabi sai ce, suka ce, qalu bala ya rasulullah, za mu iya gane ya manzo Allah. Qala, sai annabi ya ce, fa innahum ya'tuna gurran muhajjalina min alwudu'i. To haka nan al'umma ta za su zo masu hasken gurabi na alaula, kamar yadda za mai doki zai iya gane farar dokinsa cikin baƙaƙen dawakai, ni ma haka zan gane al'umma ta cikin duhun kafirai. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ana.